Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. So kamar dai kullum, a yau ma ina ɗauke da bidiyo akan fahimtar da mutane da su zo su siya wannan token ɗin na HTX domin yin holding. Why? Me yasa na ce a siya wannan token ɗin? So kafin nan in je da bayani kai tsaye, a ɗan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana like da share, sannan kuma kai subscribing ɗin wannan YouTube channel ɗin, domin a duk lokacin da muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa matuƙa domin kawo muku abubuwan da za mu ci gaba insha Allah. So kamar yadda na faɗa cewa a yau wajen kwanaki a wajen 3 ko 4 ina magana akan community na lalle su taimaka wa kansu su yi holding ɗin wannan token ɗin, aƙalla kar ya gaza ma ka siya kamar na $10. So ina son faɗa muku dalilai kuma da nuna muku zahiri abin da ya sa na ce a siya wannan token ɗin. Maybe $10 ɗinka tana iya zama $10,000 insha Allahu, amma fa ba yanzu ba. So matukar za ka siya kuma ka aje, sha Allahu wannan rana za mu ganta. Dalili shine sabida wannan token ɗin ba ƙaramin token ba ne. So bari na tafi bayani kai tsaye. Kun san komai yana da dalili, so za mu ɗan duba wasu dalilai da za su sa mu siya wannan token ɗin kuma mu yi holding ɗin shi for long time insha Allah. So idan ba ku manta ba, akwai abubuwa da suka faru a baya, misali kamar irin su Pepe, su Shiba Inu, su Baby Doge, su Fartcoin. So duka wa'innan tokens ne wa'inda an yi lokacin da arha suke banza wohi, wanda in ka sai na $10 miliyoyi za a baka, kamar yadda wannan yake a halin yanzu, wanda akwai lokacin da wanda ya sai na $10 sai da ya fita da $10,000, wanda ya sai na $100 ya fita da $100,000. So mu wannan ba mu ce maka ga wai iya kuɗin da zaka fita da shi ba, but amma insha Allahu cewa akwai lokaci da zai zo $10 ɗinka can be $10,000 insha Allah, matukar za ka yi haƙuri kuma ka yi holding ɗin wannan token ɗin a lokacin da shi ba komai bane ba a halin yanzu. So kamar yadda kuke gani, idan ka zo nan gurin zaka ga idan kai checking ɗin token ɗin, zaka ga yana da market cap ɗin shi har 2.3 billion. So kun san ba ƙaramin token ba ne. Zan muku bayani za ku fahimta insha Allah. So yana da total supply da maximum supply ɗin shi almost za a ce 1 trillion, kawai ku ce 1 trillion ne. So yana da 1 trillion, yana da 1 trillion. So sannan shi wannan token ɗin suna da tsarin burning merchant, wato ana ƙona supply ɗinsa. So wata rana ba biliyan trillion zaka gani ba, biliyoyi zaka gani, sannan wata rana ya dawo miliyoyi maybe. So insha Allah, so daga wannan lokacin zaka fahimci cewa lallai akwai kuɗaɗe a nan gurin. So wannan token ɗin dai, kafin na je na nuna muku asalin dalilin da yasa na ce ku siya wannan, bari in fara nuna muku idan za ka siya na $10. Bari mu zo mu ce za mu siya na $10 mu gani. So sai mu ga guda miliyan nawa za a bamu. So idan ka ce za ka siya na $10, almost za a baka a guda miliyan 4,300 da wani abu. So kuma almost 4.5 million, 4.5 million. So ka daure ko iya na $10 ka mallaka wannan token ɗin, ka jira lokaci, sha Allahu you will be happy kuma you will thanks me later, amma fa ba yanzu ba kamar yadda nake yawan faɗi. So bari mu tafi kai tsaye. Bari mu tafi kai tsaye mu nuna muku. Idan ka zo nan cikin CoinGecko ɗinka ko Coin Market Cap, idan ka zo wajen about, so a nan guri ne za ka ga dalilin da ya sa aka ƙirƙiri shi wannan token ɗin, sannan kuma me wannan token ɗin ka iya yi, wanda za ka iya zuwa ka karanta tun daga farko har ƙarshe. Amma bari in je in karanta muku. Akwai binciken da na yi wanda aka bani da Hausa komai da komai, wanda za ku gani ta yadda za ku fahimta. Mu je zuwa. Zan ba ku dalilai aƙalla kamar guda biyar, wanda cikin kowane dalili yana ƙunshe da bayani akan dalilin ƙirƙirar shi wannan token ɗin da kuma ci gaban da token ɗin ya kawo ko kuma zai kawo nan gaba insha Allah. Dalili na farko shine an ƙirƙiri wannan token ɗin domin me? Domin taimakawa ci gaban tattalin arzikin zamani, wato decentralized ecosystem nasu kenan. Sannan an ƙirƙiri wannan token ɗin domin zama ginshiƙi a tsarin HTX DAO tare da tallafawa sabbin fasahohi da ci gaba na blockchain ɗinsu. So kun ga shi kanshi wannan dalili ne mai matuƙar ƙarfi. Wannan dalilin na farko dalili ne mai matuƙar ƙarfi, domin duk blockchain ɗin da aka ce za ta tallafawa Sabbin fasahohi, wato tana ɗauke da abubuwa masu girma. Sannan a dalili na biyu shine za ku ga a ƙarfafa ecosystem ɗinsu na HTX DAO, wato token ɗinsu yana da ayyuka daban-daban da aka ƙirƙire shi domin ya yi su. Daga cikin ayyukan shine akwai taimakawa ma'amuloli, wato transaction da ake yi a kansa ko kuma akan wasu abubuwa dai. Sannan kuma rage kuɗin fee, wato kuɗin charges da kuɗin fee ga masu amfani da shi, charges kenan. Kamar za ka yi transaction, so wannan token ɗin zai taimaka maka wajen low charges wanda suna kan gina fasahohi insha Allah. So sannan kuma da mene? Ba da damar shiga exclusive features ɗinsu da service na ecosystem ɗinsu. So duka wannan token ɗin an ƙirƙire shi domin haka. Sannan kuma a dalili na uku shine za ku ga shi wannan token ɗin an ƙirƙire shi ne domin gudunmawar masu riƙe mene token ɗinsu, wato community governance ɗinsu, wato wanda suke riƙe wannan token ɗin shine wanda za ku ga masu riƙe da HTX na iya shiga menene wajen yanke hukunci ko kuma tsari na wani abu da ake so a canza akan wannan blockchain ɗin. So duba da yadda blockchain take, mutum ɗaya ba zai zo, ko da kai ka ƙirƙiri blockchain da sauransu, ba zai yiwu ka zo yau ka ce kawai za ka sauya wani abu ba a kai. So ita blockchain tana ta'allaka ne da abin da mutane su suka yarda da shi. Misali a cikin 100 sai aka samu 51% sun yarda da abin da ake so a sauya, to definitely za a sauya. Sai aka samu mutum 51 ba su yarda a sauya wannan al'amari ba, mutum 49 sun yarda, to ba za a isa a sauya ba. So haka wannan take. So mallakar token ɗinsu da yawa, zama ɗaya daga cikin manya-manyan holders ko wanda suke riƙe da token ɗinsu, zai baka dama zama ɗaya daga cikin wanda a duk lokacin da wata sabuwar fasaha ta zo ko wani abu za a ɗora akan blockchain ɗin ko za a sauya, so za a nemi yardarka. In ka yarda a sauya, in baka yarda ba to ba za a ɗora ba. In wanda suka yarda sun fi yawa, to za a ɗora. So wannan shine. So wato in kun yi duba da wannan token ɗin, za ku ga ya zo da abubuwa da yawa, wanda a taƙaice za ku ga shi dai wannan token ɗin ne an ƙirƙire shi ne dai kawai menene domin zama foundation token ga tsarin HTX DAO, wanda ke haɗa amfani na yau da kullum, wato discount da kuma transaction ko transaction. So tsarin gudanarwa, governance, da kuma menene goyon baya a ci gaban DeFi ɗin nasu, fasahohi blockchain wannan wanda na gaya muku, wanda idan ka zama ɗaya daga cikin wanda ya mallaki wani kaso mai yawa daga cikin token ɗinsu, so kana daga cikin waɗanda za su kasance za a nemi ra'ayinsu domin sauya fasaha akan blockchain, ƙara ta za a yi ko kuma waye da sauransu. So wannan shine. Idan kun yi duba da waɗannan bayanan da na baku, wanda za ku iya ƙara bincike, za ku iya samun abubuwa da yawa da suka fi waɗannan bayanan na, wato ƙarin samun haske da faɗaɗawa, za ku iya ƙara bincikawa. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, lallai ka yi ƙoƙari ka yi mallaki wannan token ɗin tun ba komai ba ne a halin yanzu. Tun yana wannan yana trillion ɗin nan, to ka yi ƙoƙari ka mallake shi. Kar ka damu da yadda zai sauka, ko ya tashi ko bai tashi ba, ba ruwanka da shi. Ka siya kawai, ka yi keeping nashi, ka manta da shi. Let's a ce mu, especially mu talakawa, a ce kana da yarinya ko yara da kake da plan ɗin nan da shekara 10 za ka aurar da su, ko nan da shekara 15 za ka aurar da 'yarka. To lallai ka siya mata wannan token ɗin na ₦15,500. To in Allah ya so ya yarda, idan yaranka sun kai 10, 15 year coming, insha Allahu dukka sai ka aurar da su da kuɗaɗen da za ka samu cikin wannan token ɗin. Dan definitely wannan exchanger ce babba wacce nan gaba ita ma za ta zo ta zama top exchange da ake amfani da su, wanda a yanzu ba kowa ya santa ba, saboda suna gina abubuwansu a hankali ne. Kun san su Turawa in suna gina abu, so ba sa rushing, ba sa damuwa da ka san su ba ka san su ba. Definitely aikin su shi ke tabbatar da zaman su. So wannan shine. Don haka 'yan uwa, ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan, ya ma yake da suna, ku yi holding ɗin wannan token ɗin. Sannan still a cikin wannan bidiyo akwai bidiyon da na yi akan Yadda za ku siya wannan token ɗin, wanda insha Allahu zan haɗa muku da shi duka in jona completely, ya zama ba sai na raba bidiyon ba, sai ku haɗa ku kalla baki ɗaya. So ga bidiyon, sai ku kalla.
Assalamu alaikum. Yau masu tambayar ta yaya za su siya wannan token ɗin na HTX da na ce a siya, ko da na dala 1 ne ko 10, ka samu ka siya ka bar shi. So yadda za ka siya, zan nuna muku da exchanger ta Bitget. So kowace exchanger wannan process ɗin shi za ka bi ka siya. Yanzu misali, idan ka zo kan wajen, idan ka shigo Bitget ɗinka, za ka zo nan wajen ka taɓa asset ɗin nan. Za ka zo ka taɓa asset. In ka taɓa asset, so a nan gurin za ka ga idan mutum turo maka kuɗi yayi, ma'ana ka sayi dala a hannun mutum sai turo maka, za ka ganta a nan gurin. Idan kuma P2P ka yi, ka saya dala a cikin Bitget ɗin, so za ka ganta a nan gurin, CTO kenan. Za ka ganta a OTC kai, a OTC za ka ganta. So idan a nan gurin ka ga dala ɗinka, misali in ka taɓa spot, idan kana da dala za ka ganta a nan gurin. Idan ka ga baka ga dalar ka a nan gurin ba, sai ka taɓa OTC ɗin nan, sai ka taɓa. In ka taɓa OTC, in kana da dala za ka ganta a nan. To idan a nan ka ga dala ɗinka, to dole sai ka taɓa wannan transfer ɗin. Idan ka taɓa wannan transfer ɗin haka, za ka zo ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, za ka jira ta buɗe. Idan ta buɗe, tun da dalanka a OTC yake, to za ka taɓa nan gurin. Wato OTC ya dawo sama, spot ya dawo ƙasa. Sai ka zo ka taɓa all. Kana taɓa all, duk dalan da kake da shi za ta hau nan, sai ka taɓa confirm. Kaga ta baro daga OTC zuwa spot. To idan ka fito, sai ka zo ka taɓa spot. So already za ka ga dala ɗinka a nan gurin. To idan ka ganta a nan, you are ready to buy anything that you want to buy. You understand? So sai ka zo nan gurin wajen trade. Kun ga trade? Sai ka zo ka taɓa trade. Kana taɓa trade kamar haka, so already zai shigo da kai market. So idan ya shigo da kai market, ka tabbata market ɗinka tana kan spot wannan ɗin nan. Idan ka ganta akan margin haka, kar ka siya. Idan ka ganta akan on chain, kar ka siya. Idan ka ganta akan earn, kar ka siya. Idan ka ganta akan tools, kar ka siya. Kawai akan spot kake so ka ganta, wato nan gurin kan wannan spot ɗin, ka tabbata a kai take. Eh, ku tabbata a kai take. So idan ka tabbatar da account ɗinka yana akan spot ne, me za ka yi? Sai ka zo ka taɓa wannan alamar. Kun ga wajen alamar TRX ɗin nan, nan gurin da nake taɓawa? So za ka zo ka taɓa, saboda duk wani token da za ka siya, za ka zo nan gurin kai searching ɗin shi. Sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan gurin wajen search bar ɗin nan, sai ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa, sai ka zo ka rubuta duk wani kalan token da kake so. Misali BNB. Kana rubuta BNB, BNB zai fito. Akwai akan USDT, akwai akan USDC. Sai ka kula akan me kake so ka saya, USDT gare ka ko USDC. Misali sai ka ce ko, sai ka taɓa. So za ka ga ko. Shi ma akwai ko kan USDT, sannan kuma akwai ko UM. Ku rinƙa kula. Ka rinƙa tabbatar da abin da za ka siya kafin ka je ka siya. Kar ka je ka siya wani abu daban. To HTX muka ce, sai ka rubuta HTX. So ga HTX ya fito. Akan yanda na kawo muku shi nan, ya rage kuɗi. Ya rage kuɗi. Don yanzu in ka ce aka sai na dala 1, kusan almost wajen 450,000, 50,000 ko 50, bari dai mu gani. Sai ka zo ka taɓa wannan HTX ɗin. Kana taɓa shi kamar haka, so zai hau kan dashboard ɗinka nan gurin. Kun ga akan spot ne. Ku tabbata fa, don in ka je ka siya akan wani guri ba spot ba fa, you are on alquran. So za ka je za ka iya asaran kuɗinka. To idan ka already ya hau nan gurin spot, sai ka zo nan gurin. Ka tabbata nan gurin wajen market ɗin nan, ka tabbata yana kan market ne. Wani lokaci kana iya samun shi akan limit order. Limit order. To nan gurin wajen limit, idan ka gan shi a limit order, To ka danna nan gurin, kun ga ɗan abu nan, ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, sai ka mai da shi market, wato direct za ka siya. Kun ga akwai abubuwa da yawa wanda idan ka gani a ga su nan da yawa. To amma yawanci ya fi fito akan limit order ko market, to ka tabbata akan market yake. So akan market. So idan ya fito ma akan market, me za ka yi? Already dama USDT ɗinka tana kan spot, na nuna muku a baya. Sai ka zo ka sa adadin value ɗin da kake so ka saya na USDT. Misali $1 za ka siya. So za ka sa $1. Za ka sa $1. Misali $10. So za ka sa $10. To kana saka na adadin abin da kai kake so ka siya, kawai za ka zo ka taɓa nan buy. Ka tabbata duka komai kan buy yake, nan buy kake gani ba sell ba. In saidawa za ka shine za ka taɓa wannan sell ɗin. Kaga za ka sayar, already kana da shi. Idan baka da shi za ka siya, already ka ga ai dama buy za ka yi. Sai ka sa adadin USDT ɗin da kake so, sai ka zo kawai ka taɓa wannan buy ɗin. Automatically kana taɓa buy, kun ga da yake ban da kuɗi a ciki, sun ce sai na siya crypto ɗin, USDT. So automatically kana taɓa wannan buy ɗin zai baka option kai confirming, shi kenan sai ka siya. Kana siya sai ka zo wajen asset, a nan gurin spot ɗin nan za ka ga token ɗinka a nan gurin ya bayyana na adadin abin da ka siya. Kar ka damu da cewa ya faɗi, a ya rage kuɗi. Kar ka damu da cewa ya ƙara kuɗi. Kai dai target ɗinka shine duk dala 1 ta zama maka dala 1,000 kawai, shine target ɗinka. Duk dala 1 in ka sai na dala 10, to ka ƙaddara dala 10,000 kake nema akan wannan token ɗin. Ko nan da shekara nawa ne kuma zai faru. Ko nan da shekara nawa ne zai faru, in dai muna raye zai faru. So don haka sai a kula, a yi ƙoƙari a siya wannan token ɗin na HTX domin gobenmu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. So idan wannan shine farkon zuwa ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mini subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all sannan na ɗora bidiyo a sanar da kai. Bisa.